Allah buwayi mai yadda ya so a kuma lokacin da ya so. Yanzu haka dai wata mata mai shekaru 70 a duniya ta haihu a ƙasar Indiya bayan shafe shekaru 54 da yin aure. Su dai waɗannan ma'aurata sun shafe tsawon waɗannan shekaru a kullum suna ƙoƙarin ganin sun samu haihuwa, amma kuma hakan ya gagara.
Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV.
Bayan sun kasa samun juna biyu, ma'auratan sun juya zuwa asibitocin haihuwa don neman taimako, kuma sun samu magani tsawon shekaru 50 da suka gabata da yawa. Bayan da aka yi ta IVF, an gaya wa sabuwar mahaifiyar cewa tana da ciki a bara tana da shekaru 70, kamar yadda kafar Times of India ta rahoto. Da samun labarin dai, ma'auratan sun yi farin ciki sosai lokacin da aka samu cikin. Mijin ya ce ya kasa riƙe hawayen da ke cike a cikin idanuwansa. A cewar mijin, "Na yi farin ciki sosai har na gaya wa kowa," in ji shi. An haifi jaririn a watan Yuni cikin ƙoshin lafiya. To mai sauraro, idan wannan ne karonka na farko da ka ziyarci wannan tasha ta Yaura TV, kada ka manta da danna mana subscribing, wato alamar ƙararrawa, don samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora.